NNPP mai mulkin jihar Kano ta sake rasa ɗan majalisar dokoki, yayin da sanatan Kano ta Kudu Kahu ya yi magana kan batun masarautun Kano.
Wasu suna ta cewa an samu saɓani, an samu sarakuna biyu. Aka taɓa samun irin wannan saɓanin? Ai kowa ya san yadda aka yi rigimar sarautar Kana kafin Alu ya zo ya zama a takai. Ɗaya sarkin yana takai, yana claiming shi sarki ne.
'Yan sanda a jihar Kano sun fara bincike kan wani matashi da ya kashe saurayin ƙanwarsa.
CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar a gaban kotu domin a yi hukunci.
Waɗannan da wasu suna nan tafe ta cikin shirin namu na wannan dare da ke zuwa muku daga nan Martaba FM mai yada shirye-shiryenta a intanet, wanda ni Suleiman Ibrahim Modibbo zan gabatar. Amma kafin nan sai Fatima Suleiman Shu'aibu ta karanto mana takaitattun labarai.
Ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar mazaɓar Sumaila, Honorable Zubairu Hamza Masu, ya fice daga jam'iyyar NNPP inda ya koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Sanarwar ficewar tasa daga NNPP na ƙunshe ne cikin wata wasiƙar murabus da ya aikewa kakakin majalisar, Right Honorable Ismail Falgore, a yayin zaman majalisar na ranar Litinin. Honorable Masu ya bayyana rikice-rikicen cikin gida da kuma yawan shari'o'in da ke addabar NNPP a matsayin babban dalilin ficewar tasa daga jam'iyyar. Kakakin majalisar ya karanta wasiƙar murabus ɗin a gaban 'yan majalisa, inda ya bayyana cewa murabus ɗin zai fara aiki daga ranar 12 ga watan Mayun shekarar 2025. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne da suka bayyana cikin kayan 'yan sanda sun kai hari a makarantar sakandaren gwamnati da ke Raka, ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara, inda suka kashe wani malami sannan suka sace mata uku, ciki har da matarsa. Labarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na daren ranar Asabar. Wani daga cikin ma'aikatan makarantar, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya bayyana cewa maharan sun samu shiga makarantar ta wata kafa da suka huda a bayan katangar makarantar. Kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM mai yada shirye-shirye a intanet. Rundunar sojin Najeriya ta ce sojojinta na Operation Haɗin Kai sun kashe mayaƙan Boko Haram da dama a wani samame da suka kaddamar a dajin Sambisa da ke jihar Borno. Sanarwar da shalkwatar sojojin ta fitar ta ce aikin ya gudana ne a ranar 11 ga watan Mayun shekarar 2025 a yankin Ladin Buttu, wurin da aka san shi da zama mafakar 'yan ta'adda, kuma rundunar sojin ta bayyana nasarar a matsayin muhimmin ci gaba a yaƙin da ake yi da ƙungiyar Boko Haram arewa maso gabashin ƙasar. Daga fagen wasanni, kocin Real Madrid Carlo Ancelotti zai bar aikin horar da ƙungiyar a ƙarshen kakar nan domin ya karɓi aikin kociyan tawagar Brazil. Carlo mai shekaru 65 ɗan ƙasar Italiya zai zama kociyan Brazil daga 26 ga watan Mayu da zarar an kammala wasannin na La Liga na kakar nan.
To Fatima, sannu da ƙoƙari. Za mu soma shirin ne daga jihar Kano a Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da kama wani matashi mai shekara 25 da haihuwa, Mansur Umar, bisa zargin kashe saurayin 'yar uwarsa mai suna Suleiman Musa, dan shekara 25, mazaunin ƙauyen Goda a ƙaramar hukumar Minjibir. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, shine ya tabbatar da kama matashin ga Martaba FM Online. Ya ce tuni an fara bincike kan lamarin wanda ya faru a ƙauyen Kunya na ƙaramar hukumar Minjibir ta jihar Kano.
Ranar 9 ga watan 5 na wannan shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 11:30 na dare, mun samu korafi daga wani mai suna Buhari Sani da ke garin Goda, ƙaramar hukumar Minjibir a nan jihar Kano, akan cewa a wannan rana misalin ƙarfe 9:30 na dare akwai kaninsa mai suna Sulaiman Musa ɗan kimanin shekaru 25 ya je garin Kunya a ƙaramar hukumar Minjibir, wanda ya je wannan gari wajen budurwarsa mai suna Firdaus Umar, wanda kuma yayanta mai suna Mansur Umar ɗan kimanin shekaru 25 ya fitar da gora ya buga masa aka da sauran sassa na jikinsa, wanda ta dalilin haka ya samu munanan raunuka. An ɗauke shi da wuri An kai shi asibitin garin Kunya, wanda kuma daga baya aka mai da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, a inda kuma ya rasu daidai lokacin da ake yunkurin ceto da lafiyarsa. Zuwa wannan lokaci, shi wanda ake zargi da wannan aika-aika mai suna Mansur Umar yana hannun 'yan sanda. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar a gaban kotu domin a yi hukunci.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa kenan, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano. To har yanzu muna jihar Kano, amma a wannan karan kan batun siyasa. Sanatan Kano ta Kudu Kawu Sumaila, wanda a baya bayan nan ya fice daga jam'iyyar NNPP zuwa APC, ya bayyana babban dalilin da yasa bai yi magana kan batun rikicin masarautar Kano ba tun a baya, yana mai cewa daman ba sabon abu ba ne rikici a masarautar Kano. Kawu Sumaila na wannan magana ne domin warware batun alkawari da 'yan jam'iyyar NNPP suka ɗauka kan za su koma APC idan aka warware musu abin da ke cikin shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano.
Mun sake zama a Abuja, tattauna da su, duk da hotuna da muryoyi duk suna nan, kuma duk mutanen nan babu wanda ya mutu. Mun sake dawowa Kaduna, mun sake zama, speaker ya yi mana jawabi, kowa ya yi magana. Muka ga to da ya za a yi management. Ni position ɗina a ciki, na ce to ni ina roƙon mu mu bar maganar ta Kano tukunna, abin da ya fi shafa ta na yankinmu, tunda haka ta faru yanzu a yi ga ƙofa nan a basu, in ma an dawo da su uku ukun nan, a ba su da masu daraja ta ɗayansu. Wayannan mutane kuma ba ma sai an cire su ba, a ba su su ma su biyu. Allah yana gani, a kamar Ƙaraye, na fi doguwar alaƙa da sarkin Ƙaraye na yanzu, saboda mun yi abubuwa na harkokin da'awa, kuma ko ina sanatan nan har fada sana taɓa zuwa, mun yi ini cir a Rogo, yana hakimin Rogo, domin rigingimin security ɗin area mu. Mun ta yin maganganu da shi, yana da girma ƙwarai da gaske a wajena. Kowa ya sani muna da saɓani da su, amma abin da na so, amma rana ta ƙarshe ƙarfe 5 na baro Abuja da aka kira ni mu zo Government House mu zo mu tattauna. A basu a masu daraja ta ɗaya, wayancan ɗin ma a basu, yanda dai in an zo an rufe wannan chapter ba za ta iya dawowa gaba ɗaya ba. Wannan magana ta Kano kuma suna kotu, duk abin da aka gani za a yi abu ne mai wahala, saboda ta Kano akwai wata takaddama a cikinta. Su Kwankwasiya, Abba, inda abin yake da takaddama, yanda shi Sarki Sunusi ya tafi a wancan abin da ya zo ya faru da shi, rawar da ya taka musu, su ma shi ma yana jiran su taka masa. Magana ta gaskiya kenan. Shi yasa ban fiye son tun da aka fara maganganun shari'an nan, a yi sarautar nan, ni in dai ban da waccan da na tsaya nake yi, ba wanda ya ji na kafafen yaɗa labarai na zo na yi extremely. Kowanne ina kallon, ina ganin girman sa, ina girmama shi, abu ne marar daɗi. Duk da a rayuwa ba za ka iya cewa, wasu na ta cewa an samu saɓani, an samu sarakuna biyu, aka taɓa samun irin wannan saɓanin? Ai kowa ya san yadda aka yi rigimar sarautar Kana kafin Alu ya zo ya zama a takai. Ɗaya sarkin yana takai yana claiming shi sarki ne, wani kuma yana nan, har kashe sarki aka yi ga Galadima ya so. Duk wayannan abubuwan an samu saɓani a kansu, ba yadda za ka iya yi, haka ce take ta faruwa. To dai a ƙarshe abin da nake cewa, ka zo ka ce wai maganar kuɗi ce ta janyo. To mu gaskiyar magana ina kallon jagora bai kamata a ce wannan magana ta taso ba, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala yana nan. Dukkan wayannan maganganu da na faɗa ko suka zo suka faru, idan dai ina da wata alaƙa ko ta dare ko ta rana, ko kuma muna da wata alaƙa ko ta dare ko ta rana kafin wannan, kafin kuma abin da muke kallon zai zo ya zame wa Kano maslaha, ya zame mata daidaito, ya zamana aƙalla an yi saving situation ɗin, Allah yana gani zai yi mana hukunci.
Sanatan Kano ta Kudu Kawu Sumaila kenan. Wani matashi ɗan gwagwarmaya Ɗahir Abdurrahim ya buƙaci matasan Najeriya da su zage dantse wajen ganin sun tsayar da wanda zai iya cire kitse a wuta takara a dukkanin matakai. Matashin ya bayyana haka ne a hirarsa da Martaba FM Online.
Ina kira ga matasan Najeriya lallai da su shirya, kamar yadda wato siyasa ta ɗau zafi a wannan lokaci, a wannan yanayi, kowa ya gani. To zan so matasa su yi amfani da damar su gurin tsayawa tantance ɗan takara wanda idan Allah ya kai mu a shekara ta 2027, domin tsayawa mu tsayar da ɗan takara wanda muke ganin zai iya kawo sauyi a ƙasar mu ta Najeriya. Kowa ya ga irin halin da talakan Najeriya ke ciki, kuma mun ga irin yanayin halin da matasa suka shiga a yanzu.
Sabida siyasa ta yi wa matasa illa da yawa, domin matasa ba su da kima, ba su da daraja a idon 'yan siyasa. So lokacin da matasa suke da kima da daraja sai lokacin da shugabanninmu 'yan siyasa suke neman a kaɗa musu ƙuri'a, suke neman zaɓe, lokacin ne matasa suke da kima da daraja. Za a kira su, za a neme su, a yi amfani da damar su. Kuma da zarar su 'yan siyasa an yi wa matasa siyasa, sun cimma abin da suke so, sai a watsar da matasan, sai kuma a canza su. Su ne kuma abin ƙi, wanda cewa sun manta a baya matasan nan su ne wanda aka nema. So matasa, ya kamata mu farga, ba ga jam'iyyu ba, ko PDP ko APC ko SDP da sauransu gaba ɗaya. Ya kamata mu yi wa kanmu karatun ta natsu tun yanzu. Idan kuma muka ƙi ji, so nadama ce za ta biyo baya. Idan matasa suka bi son rai, son duniya, to za su shiga cikin kogin da na sani. Matasa muke da dama, kuma da mu ake amfani a yi nasara. To zan so cewa mu tsaya tsayin daka gurin amfani da damar mu gurin, domin ita ce 'yancinmu, damar mu ita ce 'yancinmu. Sake da damar mu da muke yi ne muke ba wa 'yan siyasa dama su yi amfani da mu, kuma ƙarshe su yi nasara su watsar da mu. In muka duba za mu gani, especially a yanzu, rayuwar matasa ita ce koma baya. Mu duba mu gani waɗanda suka yi wa 'yan siyasan nan bauta, ko 'yan medias ɗinsu ko wasu su, mu kalla mu ga irin rayuwar da suka yi, shin sun ci gaba? Za ku kallo su, ga sunan rayuwarsu, in ka gansu sai ka tausaya musu. To amma a haka sometime ake ruɗan matasanmu da abubuwa da bai kai ya kawo ba a farko kenan, ƙarshe kuma sai ga mun zo muna kuka. So zan so mu yi amfani da dama mu duba mu ga wasu jam'iyyu ne wanda muke ganin za su kai mu ga nasara, wanda in mun zaɓe su muna ganin za su yi mana abin da ya dace a ƙasar mu Najeriya. Ba wai tarin jam'iyyun ba, a'a, su wa'anne ne za su yi aiki tukuru wurin magance matsalolin talaka, magance matsalolin 'yan Najeriya, magance matsalolin talaka, magance matsalolin matasa. Domin matasan nan fa suna daga cikin ɗaya wa'anda suke taka rawa, suke ƙoƙarin sauya duniya gaba ɗaya. Kamar yadda aka ce, matasa su ne ƙasa, in babu su babu ƙasa, ƙasa ta rushe gaba ɗaya.